Kallon mace ajnabiya, idan an ce mace ajnabiya, ita ce matar da ba matarka ta aure ba, ba kuma muharramarka ba. Muharrama ita ce wadda shari'a ta haramta maka ka aura, kamar yarka, kanwarka, mahaifiyarka, kanwar mahaifiyarka, kanwar mahaifinka, yarka ta cikinka, yar ɗanka, jika kenan. Waɗannan su ne maharim minan nisa. Kallon waɗannan ba laifi ba ne, amma wadda take ba wannan ba, to su ne ake kira al-ajnabiyat. Matar da take ajnabiyya, kallanta menene hukuncin sa? Shin kaba'ira ne daga cikin kaba'ir dhunub? A'a, kallon mace ajnabiyya haramun ne da nassin Alqur'ani. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ka ce wa mummune su rintsa idanunsu, ma'ana su daina kallon matan da ba nasu ba kallo na sha'awa. Wannan kallon ya shafi kallo a fili, physically ga kagata, ya shafi kallo ko da a talabijin ne, ya shafi kallo ko da a cikin majalla ta fitsara, irin mujallu na fitsara, ya shafi kallo kowane iri. In dai mutum ya kalli mace ajanabiya da nufin sha'awa, to haramun ne, kuma titi ne daga cikin tituna da ke kai mutum zuwa ga zina. Idan mutum ya daure, sai Ubangiji ta Allah ya hakurkurtar da zuciyarsa. Amma matuƙar kullum zaka buɗe idan ka kalla, to sai kaga wadda shedan zai ƙawata maka cewa ta fi matarka ta gida kyau, ko da kuwa matarka ta gida ta fi ta kyau. Da haka sai mutum ya haƙura, ya roƙi Ubangiji ta'ala taimako da agaji ta yadda zai daina kallace-kallace. Allah tsare mu.